Ta ɗaga wannan case zuwa 19 ga watan April mai zuwa da zamu na shekara mai zuwa da zamu shiga.
Shekara guda kenan cif kenan.
Haka, in tun da yau ka ga 20 ga wata, in ka sa 19, kusan shekara guda kenan. Shi yasa muke faɗan cewa da yawa ma ba su san ma menene case ɗin ba. Wannan case ɗin ba shi da alaƙa da zai ce wane ne sarki ba wane ne sarki ba kwata-kwata. Magana ce da shi wanda yake ƙara, Aminu Babba, yake cewa majalisa ba ta ba shi damar sauraro ba. Bashir Yusuf Muhammad Tudun Wuzirci, kuma a wannan case ɗin na tsayawa majalisar jiha ne.
Na to gashi an zo gaban kotu kamar yadda aka yi sanar, gashi an zo kotu, me aka yi a gaban kotu yau?
To dai na farko kaga case ne wanda shi Aminu Babba Ɗan Agundi yake ƙaran majalisa, gwamnatin jiha da kuma ofishin Attorney General da kuma jami'an tsaro wanda suka haɗa da Civil Defense, 'yan sanda da kuma DSS. Saboda haka a wannan shari'a babu sunan shi Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu, kuma haka babu sunan shi tsohon sarki Aminu Ado a wannan shari'a. To kuma an sa ne, in za ka tuna, domin a saurari ƙararsu da suka shigar, tunda Court of Appeal ta ce ba su da hurumin, kotun farko wato Federal High Court ba ta da hurumin sauraron wannan ƙara, ta kuma kori ƙarar. Wanda hakan bai musu daɗi ba yasa suka shigar da wannan ƙara. To yau mu ka gani a shirye muke domin a ji wannan ƙara. To amma sun kawo uzuri cewa hukumar DSS ta ba su bayanai ran 15 ga wata ko 14, wanda kuma suna da kwana 15 ne domin su gabatar da bayanansu, ba su gabatar ba. Don haka suka roƙi a ba su wata rana, wanda za ka ga na ma yi ƙoƙari na yi objecting, ma'ana na nuna suka akan cewa bai kamata ba, domin wannan case ne da yake buƙatar a gaggauta a yi shi. Kuma in dai da gaske suke, daga 15 ga watan ma da aka ba su ya isa su mai da bayanansu, to amma ba su yi ba. Don haka kotun ta ce a'a, ai damar su ce, tunda suna da fundamental rights ne na maƙaraya. Don haka ta ce za a ba su lokaci. To kuma a irin nata, tunda abubuwa ne sun mata wannan kotun yawa, ta ɗaga wannan case zuwa 19 ga watan April mai zuwa da zamu na shekara mai zuwa da zamu shiga.
Shekara guda kenan cif kenan.
Haka, in tunda yau ka ga 20 ga wata, in ka sa 19, kusan shekara guda kenan. To amma haka yanayin kotun yake, haka kuma za mu yi ƙoƙari mu gani in Allah yadda watakila kamun lokacin inda yadda za mu samu wani lokacin, ya danganta da yanayin case ɗin Allah.
To barista, dama kamar da ke bayani dai a taƙaice, mutane kuma suna ta yaɗa bayanin cewar ana ganin kamar wannan zaman da za a yi na kotun nan shine wai za a yi zai tabbatar cewa a yau za a tabbatar wane shine sarki, wane shine ba sarki ba. To ya za ka ɗan yi masu ƙarin bayani akan
To ai shi yasa muke faɗan cewa da yawa ma ba su san ma menene case ɗin ba. Wannan case ɗin ba shi da alaƙa da zai ce wane ne sarki ba wane ne sarki ba kwata-kwata. Magana ce da shi wanda yake ƙara, Aminu Babba, yake cewa majalisa ba ta ba shi damar sauraro ba. Abin da yake gaban kotun nan shine, shin kotun Federal High Court tana da hurumin ta saurari cases ɗin da ya shafi masarauta, a ce sai an ba shi dama za a kira shi ko ba a ba shi dama ba? Wannan shine. Saboda haka da gangan ake murɗa abubuwan, da gangan ake rigingimu, da gangan ake kunna wa Kano rikici. Kuma da muna da yaƙinin cewa duk wanda suke yin irin wannan, Allah ba zai bar su ba, domin suna sa mutane cikin fargaba da.